To kun kamo tashar Gasau TV a kan manhajar ta YouTube a cikin labaran duniyar, a inda za ku ji cewa aƙalla mutane 85 ne cutar sanƙarau ta hallaka a jihar Yobe. Al'ummar Gombe sun koka kan yadda rashin wutar lantarki yake neman sabauta rayuwarsu. Muna tafe da rahoto akan yadda aka siyar da litan man fetur a jiya a wasu jihohin Najeriya bayan bin dogon layi. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Burkina Faso ta sake dakatar da ƙarin kafofin labaran ƙetare. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa ta cikin labaran duniyar daga nan tashar ta Gasau TV. Kanin labaran kuka riga kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad Gasau. Gwamnatin jihar Yobe ta ce sankarau ta kashe mutum 85 a tsakanin watan Janairu da Afrilu sakamakon ɓarkewar cutar a jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Muhammad Lawan Gana ne ya tabbatar da hakan a wani taron manema labarai a birnin Damaturu, inda ya karyata rahotannin da ake yadawa a shafukan sada zumunta wanda ke cewar cutar ta yi ajalin sama da yara 200 cikin mako 2, inda ya ce hakikanin adadin shi ne 85. Ya kuma ce fiye da marasa lafiya 2,510 da suka kamu da cutar a jihar sun samu sauƙi har ma an sallame su daga asibiti. Dr. Gana ya kuma ce an tura jami'an lafiya na sa kai sama da 200 zuwa sassan ƙananan hukumomin Potiskum da Fika a wani ɓangare na ƙoƙarin da ma'aikatar take na daƙile cutar. Ya ce ma'aikatan lafiya sun bi gida-gida domin ganowa tare da tura mutanen da ke da cutar asibiti. Yankunan arewacin Najeriya na fama da matsanancin zafi a tsokin nan, yanayin da ke haddasa cutar ta sanƙarau. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya ƙara mafi ƙarancin albashin ma'aikatan gwamnati daga 30,000 zuwa 70,000 a faɗin jihar. Obaseki ya bayyana hakan ne a jiya Litinin lokacin da yake ƙaddamar da ginin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar. A cewar gwamnan, sabon mafi ƙarancin albashin zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Mayu. Matakin gwamnan na zuwa ne yayin da ƙungiyar ƙwadagon ke matsawa gwamnatin tarayya lamba don ta ƙara mafi ƙarancin albashi domin rage wa ma'aikata raɗaɗin hauhawar farashi. NLC da TUC sun nemi gwamnati ta mayar da mafi ƙarancin albashi ya zama naira 615,000. Tun watan Janairu ne gwamnatin Bola Tinubu ta kafa kwamitin mutum 37 da ke da wakilci daga ɓangarori da dama, gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu na ƙungiyar ƙwadago. Kwamitin zai tattauna domin tsayar da mafi ƙarancin albashi da zai gabatar wa gwamnati domin amincewarta. A lokacin ƙaddamar da kwamitin, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya nemi kwamitin ya gaggauta wajen cimma matsaya da kuma miƙa rahotonsa da wuri. Daga jihar Gombe da ke Arewa maso gabashin Najeriya kuwa, al'ummar jihar ne suke ci gaba da fama da tarin matsaloli a sakamakon rashin wutar lantarki. Wutar lantarkin dai tana sahun gaba kuma na a matsayi na ƙashin bayan abin da talaka ke amfani da shi domin samun sauƙin abubuwa da dama a rayuwarsa. To sai dai kuma a halin yanzu jihohin da ke Arewa maso gabashin Najeriya sun shafe kwanaki suna fama da matsalar wutar a sakamakon lalata hanyar samun wutar tare da sace wasu kayan da wasu ɓata gari suka yi a tsakanin jihar Plateau da Bauchi. A zantawar jaridar GTR Hausa da wani dattijo mazaunin unguwar Kabuka a gundumar Fantami da ke jihar Gombe, Malam Ali Barde ya ce yanzu haka Gombe sai dai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa rashin wutar ya ta'azzara abubuwa da dama. A cewar Malam Ali, ruwa sai da wuta, niƙa sai da wuta, markaɗe sai da wuta, walda sai da wuta, amma sauran sana'o'i da dama wanda kuma yanzu duk sun tsaya saboda rashin wutar, lamarin da ya sanya suka shiga halin kunci da wahala. Shi ma wani magidanci mai suna Sabi Muhammad ya koka game da yadda kamfanin rarraba wutar lantarki suke rarraba takardar biyan kuɗi wato bil na rainin wayo a duk ƙarshen wata, duk da ba samun wutar suke ba tun kafin wannan matsala. Haka kuma Sabi ya ce duk da alkawarin da gwamnatin APC ta yi musu a jihar Gombe na inganta wutar lantarki in ta ci zaɓe, sai gashi wadda suke lallaɓawa ma tana neman gagararsu. Ita ma wata matashiya da jaridar GTR Hausa ta zanta da ita bayan cin karo da suke ta ɗebo ruwa ta ce rashin wutar lantarkin ya ƙara musu wahalar rayuwa, biyo bayan yadda kullum sai sun yi yawon neman ruwa tunda dole a yi amfani da shi a kowace ranar. To sai dai a martanin da mayar, babban jami'in da ke kula da kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na jihar Gombe wato Jos Electricity Distribution, Alhaji Abubakar Sa'ad, ya ce matsalar ba daga gare su take ba, domin kuwa matsalar wutar lantarkin dukkan shiyar ta shafa, wanda kuma har yanzu ba a fara gyaran matsalar ba. Amma dai ma'aikatar lantarki ta Najeriya tana iya ƙoƙarinta domin magance matsalar.
Haka kuma ya ce a halin yanzu jihar Gombe ta koma kan tsohuwar hanyar da take samun wuta, inda take samun megawatt 5, wadda kuma ita ake rabawa a Daɗin Kowa, babban asibitin ƙwararru na jihar da ma sauran unguwannin jihar. Amma dai ya ba da tabbacin al'umma za su ga canji da zarar an kammala wancan gyara, da yadda za su ci gaba da samun wutar kamar yadda suka saba a baya. A ƙarshe dai al'ummar jihar ta Gombe sun yi fatan mahukuntan yankin da ma na jihar Gombe za su yi dukkan mai yiwuwa wajen magance musu matsalar, duba da tarin matsalolin da ta ƙara haifar musu a rayuwarsu ta yau da kullum. A nan kuma al'ummar arewacin Najeriya ne ke ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu a sakamakon yadda wahalar man fetur take ƙara ƙaruwa baya ga tsadar da ya yi. Kuma wannan lamari ya daɗa ta'azzara abubuwa da dama a sassan Najeriya a sakamakon yadda abubuwa suka tsaya cik biyo bayan dogon layin da ake bi kafin a samu man fetur ɗin, baya ga tashin farashin goron zabin da ya yi. Mafari kenan da wahalhalu suka ƙaru a tsakanin talakawan Najeriya, amma daga masu sana'ar sufuri da ma mutanen da suke amfani da ababen hawan kamar mota, babur mai ƙafa uku da ma mai ƙafa biyu. Baya ga haka, wani lamari da ya fi ciwo al'ummar tuwo a ƙwarya shine na yadda mafi yawancin gidajen man suka kasance a kulle, a inda 'yan tsirari suke bayarwa. A ziyarar gani da ido da wakilin jaridar GTR Hausa ya a jihar Kano, ya taras da mafi yawancin gidajen man a rufe, a inda masu bayarwa kuma suke siyar da kowace lita a kan ₦1,030 zuwa ₦1,070. Haka zalika wani mutum daga jihar Katsina ya ce ₦900 ake siyar da fetur a can, baya ga dogon layin da ake sha. Ita ma makwabciyar jihar wato Zamfara ana siyar da litan man akan ₦1,000, banda wahalar da ake yi, kamar yadda wani mazaunin jihar ya tabbatarwa da jaridar GTR Hausa. Bugu da ƙari jihar Sokoto ita ma ana siyar da litan man akan ₦900, baya ga dogon layin da ake shafa tsawon lokaci ba a sami man ba. Idan mun ƙarƙare da jihar Gombe kuwa, su ma dai suna siyan litar man akan ₦900, baya ga dogon layi, wanda dukkan waɗannan jihohin mun sanar da ku farashin da aka siyar da man ne a jiya Litinin. To sai dai kuma ƙungiyar masu dakon man fetur ɗin ta ce wannan hali na wahalar man fetur da ake ciki zai iya shafe sati 2 kafin ta zo ƙarshe a sakamakon tarin matsalolin da suke faruwa. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Burkina Faso ta sake dakatar da ƙarin kafofin yaɗa labaran ƙasashen ƙetare daga ƙasar kan labaran da suka yaɗa na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch da ke zargin sojoji sun kashe sama da mutum 200. Gwamnatin sojin ƙasar a yanzu ta haramta kafofin yaɗa labaran Faransa, TV Cinq da shafin Le Monde da Guardian da kuma tashar DW ta Jamus. Wakilin BBC ya ce a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, gwamnatin sojin Burkina Faso ta umarci a dakatar da BBC da kuma Muryar Amurka wato VOA. Kakakin gwamnatin ya ce an yi musu azarbaɓi wajen ba da rahotannin, inda ya ce gwamnati ta kafa kwamitin da zai bincike na gano gaskiyar abin da ya faru. Jagororin ƙasashen Afirka na halartar taron ƙoli na Bankin Duniya. Shugabannin ƙasashen Afirka da dama na haɗuwa a Nairobi domin halartar taron yini biyu na ƙungiyar raya ƙasashe ta duniya IDA ƙarƙashin Bankin Duniya. Taron zai magance matsalolin ci gaba da nahiyar Afirka ke fama da su tare da yin aiki wajen samar da hanyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen. IDA wani ɓangare ne na Bankin Duniya da ke taimakawa ƙasashen duniya mafiya talauci 75, 39 daga cikin su na nahiyar Afirka. Cikin shugabannin da za su halarci taron akwai Andry Rajoelina daga Madagascar, sai Julius Maada Bio daga Saliyo da Lazarus Chakwera daga Malawi, akwai kuma Samia Suluhu Hassan ta Tanzania da Hassan Sheikh Mohamud na Somalia. Sauran su ne Evariste Ndayishimiye daga Burundi da Muhammad Ould Ghazouani na Murtaniya da Azali Assoumani daga Comoros. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau ke cewa sai an ku.